Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Safa ta haihu, ta sami ya mace, an saka mata suna Nadiya, inda suke kiranta da Shukura. Kuma Hajiya Nadiya, mahaifiyar Nasir Lamido, tare da ƙaninsa Aliyu da kuma mahaifinsa Malam Abdulkarim sun zo domin ganin jaririya. Na aka shiga hidima da su, sun kawo gadon Safa da kuma na ‘yarta, sai Imam ya ce na yarinyar su bar shi a wurinsu su haɗa da na ‘yan uwanta, ko shaya ne sai a siya mata ko kuma a juya mata, na Safa kawai za su karɓa, yana fatan kuma Allah ya ji ƙarna Lamido. Satin su biyu sannan suka fara shirye-shiryen tafiya. Kafin su tafi sai da Imam ya ɗauke su ya kai su Grand Central Market, ya yi musu sayayyar tsaraba, musamman kayan yara manya da ƙanana, ya ce a kai wa 'yan uwan Shukura. Aliyu ma ba a bar shi a baya ba, har kyautar kuɗi sai da Imam ya yi masa. Shi kuwa ya ce me zai saya in banda ya haɗa lefe, duk ranar da Allah ya kawo matar aure sai kawai ya kai mata. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bayan da Aliyu ya faɗi wannan magana ne gaba ɗayansu suka yi dariya suna faɗin lallai har yanzu da sauranka baka isa aure ba. Shi ko ya ce wallahi na isa har na yi yawa. Safa bata manta da Zara'u da Abubakar ba, kayan ƙawa na mata haka ta siya ta shaƙe sa akwati guda har sun fi lefen da Aliyu ya haɗa. Ya ce bai yarda ba sai dai a yi musanya, nata sun fi kyau. To dama ina za a haɗa zaɓen Safa da kuma na Aliyu. Sannan kuma ta kai baby studio aka yi mata manyan enlargements da na sanyawa a frame, duk ta aika wasu Zahra'u da Abubakar da kuma Talatu. Haka bakin suka dawo da 19 ta arziki. Su da suka kai sai gashi an maido musu abinsu cikin lumana in a very nice way. Kayan sun zo wa Zahra'u a daidai lokacin da za ta tafi Kuwait karatu. Sai ta ɗinka da ɗinkawa ta haɗa su guri ɗaya, tana ta faman gode wa Allah da ya bata ‘yar da za ta dinga tunawa da Yaya Lamido. Tana kuma gode wa Maman Nadiya, wato sabon sunan da ta sanya wa Safa kenan. Dawowar Safa gida, mami sai ta zuba ido tana kallon wani sabon fim, ko kuma in ce love drama da suka fito da shi. Sai dai haka nan Allah ya ɗora masa son Shukura kamar shine ya haife ta. Baya iya fita ofis ba tare da ya duba ta ba, haka nan idan ya je baya awa 3 bai kira mami ya ji yadda take ba, ko magana ba sa yi a junansu. Babu abin da ya tsana irin ya ji yarinyar na kuka ba a rarrashe ta ba. Gane hakan da Safa ta yi sai ta samu hanyar da zai kula ta ko ya ki Allah. Idan tana so ta tunzuro shi sai ta sa wa 'yar nono a baki, da ta fara sha sai ta cire mata. Ai kuwa za ta soma ihu kamar za ta tsaga gidan. A take za ta gan shi ya zo ya fara yi mata yayyafin bala'i kamar ya kwaɗa mata mari. Ita kuwa sai ta yi sukuti tana masa wani irin kallo har ta kassara shi. Da ya gane da gangan take yi idan mami da Hajiya sun ce idan baya nan ba ta yi lafiya take zaunanta, sai kawai ya rabu da ita. Amma ya yi mata nasa shirin shi ma. 'Yan matan nan na ofis ɗinsa, ƙawayen Hajiya Mama, Barbara, Samri da kuma Janabib, ya koma kwasowa idan sun taso aiki. 'Yan mata ne zuƙa-zuƙa babu tayarwa. In sun gama hirarsu da Hajiya Mama, wai kowace ta dage sai Hajiya Mama ta koyi yaranta. Barbara Irish ce, Samri kuma Jamaican, yayin da Janabib take Nigerian. In za su tafi sai ya faki idan mami ya ce da Hajiya Mama zai taka musu. Nan za a yi ta rungume-rungume da sumbace-sumbace, wai sallama ake yi. Ya san tsayawa take yi kullum a tagar ɗakinta da ke saman bene tana kallon su. Ko ɗaga kai baya yi balle ya nuna ya san tana yi, ai kuwa ta shaƙa. Sai ita ma ta fiddo nata salon, cikin English ways take cakarewa, ta yi ta harkokinta a cikin gidan, ta daina zaman ɗaki, ba kuma ta tsananta shige da ficenta sai ta tabbatar yana main parlor. Gashin nan nata kuma haka take masa ado kala-kala. Ai kuwa ta yi nasara domin Imam ya susuce ya kasa controlling kansa, muddin zai ganta a hakan to rikicewa yake yi ya daburce. Tun mami na zuba ido har ta tsawatar wa Safa, domin abin nata na nema ya kauce wa addini, ga ɗaukar alhakin bawan Allah da babu aure babu saɓan Allah. Mami ta lura ko hira ake yi idan Safa ta fito cikin waɗannan designers ɗin nata, kalma daga bakin Imam ta ƙare kenan sai dai ido. Don haka mami ta kwashe kayan ta bar mata dogwayen riguna da atamfofi, sannan ta ce duk ranar da ta ƙara barin kanta a buɗe to ita da Allah.
Bata nuna mata ta gane dan Imam take yi ba. Ita Hajiya Mama bata san bidirin da ake yi ba, sai ta soma matsa lamba, wai tunda dai ita ta ji sauƙi kuma Safa ta warke, sannan Imam ba shi da niyyar yin aure, to kawai a tattara ta a mai da ita maƙyanƙyasarta, ba za ta ci gaba da zama a gidan da babu matar aure ba. Ta ishe shi ta uzura masa, shi kuwa ya ce, ba na kawo matar kin wulaƙanta su ba? Ni wawan ina ne zan je in ƙara kwaso wasu ƙafa da ƙafa ki maka musu muciya, to amma tun da kin damu ina son Barbara. Hajiya Mama ta yi salati ta ce, an gudu ba a tsira ba. Wai tukunna ma ka san me kalmar sunanta yake nufi da harshen Hausa? To kalmar na nufin saduwar dabbobi. Lallai kana nema wa rayuwarka jidali. Mami kam dariya ta yi har ta gode Allah, shi ko Imam ko a jikinsa. Ya ɗaga murya sosai yadda Safa da ke kicin za ta jiyo ya ce, to tun da ita Barbara ba kya son ta, to ki zaɓo min da kanki mana, amma ban da bazawara. A nan ne Hajiya Mama ta gane inda ya dosa ta ce, ka yi magana malam a inda ya kamata a baka amsa. Wace ce bazawara? Bazawara ita ce wadda ta taɓa yin aure ta fito, a dalilin saki ko a dalilin mutuwa. Menene shi auren? Shine ta kasance da namiji. Ita wannan wadda ta yi auren ko sun haɗa shimfiɗa da namiji ko ba su haɗa ba, a society sunanta bazawara, kuma society na kallonta a matsayin wata maragata ba kamar wadda bata taɓa yin aure ba. Idan haka ne kenan duk wadda ta kasance da namiji a waje komai kankantar shekarunta sai dai a liƙa mata suna budurwa, amma bazawara ce. Don haka duk taron waɗannan galla-gallan 'yan mata da ke ruɗarku da kwalliya da kyawun sura da ƙananan shekaru duk zawarawa ne, domin da ka kalli idanuwansu ƙuru-ƙuru kamar kwaɗo a miya, ka san babu wadda bata san ɗa namiji ba a cikinsu. Namijin ma baka san wane kare da wane doki ba. Don haka ni a wajena a wannan zamanin wadda ta yi aure ta san namiji mai asali da tushe ta fiye min in aure ta da in auri zawarawan kan titi. Abu ɗaya kake wa baƙin ciki Imam, budurcin Safa da Allah bai yi ka samu ba. A firgice ɗago ya dube ta, kunyar Mami, nauyin Hajiya, kunyar Safa suka taru suka lulluɓe shi. Hajiya Mama bata yi shiru ba, ta ci gaba da cewa, don haka idan ma za ka cire wannan a ranka, ka baiwa zuciyarka abin da take so to ka cire, idan kuma ka ƙi wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Ta miƙe ta ɗau ‘yar da ke koyan zama a cikin abin koyan zamanta, ta ɗora masa a cinya. Inda baka rabu da Safa tana budurwa ba, ina za ka kai rabon wannan yarinyar? Ya riƙe ‘yar sosai ya rungume ta, ƙwalla ta ciko idanuwansa. Ya ce, mami, don Allah ki yi haƙuri da furucin da na yi, ɓacin rai ne. Murmushi ta yi, ta ɗora hannunta a kafaɗinsa ta ce, Imam, har yau ban cika mamin Imam ba ko, mamin Safa da Marwa ce ko? Da sauri yake girgiza kai, ba nufi na kenan ba, ba na faɗa ne don na ɓata miki ba. Don Allah mami ki yafe min furuci na, Hajiya don Allah ke ma ki yi haƙuri. Ya zube a gabansu gwiwoyinsa a ƙasa, kansa a ƙasa, idanunsa a ƙasa ya ce, ina neman alfarmarku ku bani auren Safa, ita kaɗai rai da zuciya ke so har yanzu. Soyayyar ta ce ta hana ni yin aure, na zaɓi yin rayuwar 'yan shaye-shaye kuma na killace kaina. Na yarda mami, Safa tana so na, ƙuruciya ce kawai ke damunta a baya. Ba su samu bakin ba da amsa ba sakamakon fitowar Safa jaye da trolley har guda biyu, ɗaya tata ɗaya kuma ta ‘yarta. Tana sanye ne da doguwar abaya da ɗan kwalinta ruwan toka. Idan nan ya ci kuka ya ƙoshi, tana riƙe ne da fasfot ɗinta da kuma na ‘yarta. Kai tsaye ta nufo shi, ta ɗauki ‘yarta da ke gefensa, ta jefa a baya, ta sa zani ta goya, ta shora akwatunanta ta yi gaba tana kuka mai cin rai. Dukkaninsu an rasa mai bakin kiranta har ta fice. Amma da ya ji ta tada mota sai ya miƙe cikin zafin nama ya bi ta. Ɗaya motar ya ɗauka suka riƙa zuba tsere kamar za su tashi sama. Ga lafiyayyen tituna da ke sama da ƙasa babu cinkoso a cikinsu. Wannan ne ya ba su damar tsula tserensu, zuciyarsa cike da fargabar 'yar jaririyar da ke cikin motar. Don haka ya ƙara speed ya yi mata overtaking, ya bugi motar tata ya soma yawo a kan titi tana tangal-tangal, sai kuma ta tsaya a tsakiyar titin cikin ƙudurar Ubangiji. Cikin zafin nama ya fito ya buɗe motar ya fusgo 'yar daga bayanta. Ya zuba mata wani mahaukacin mari wanda ya sanadiyar zubowar haɓo daga hancinta. Sai da ya fara kai bebin cikin motarsa ya sanya ta a katifar jarirai ta musamman da aka ƙera motar da ita. Sannan ita ma ya zo ya finciko ta ya jefa a bayan motar ya kulle. Ya saukar da lotsatsiyar motar gefen titi ya kwaso jakunkunan ya jefa a but ɗin motarsa ya ja motar a hankali. Shukura kam sai faman canyara kuka take yi.
Abin da baya so kenan, kukan Shukura. Dole ya yi parking a wani bus stop, ya juya ya dube ta. Kuka take yi sosai, ga jini da majina da hawaye sun cakuɗe ba tare da ta yi wani yunƙuri na share su ko kuma goge su ba. Fushin bai sauka daga fuskarsa ba, amma ya sassauta murya sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, ki manta komai, ki ɗauke ta ki bata abinci, ba ta da haƙƙinmu." Cikin bala'i ta ce, "Idan kai ne ka haifar min ita, sai ka gaya min haƙƙinta da ke kanka, yanzu yanzu in cire in baka abinka." Ya yi murmushi ya ce, "Na ji, ba ni na haife ta ba. Ni ma kuma ban fidda rai ba, ina ji a jikina Allah zai bani daga jikin mahaifiyarta." Dogon tsaki ta yi, ta ɗauki yarinyar ta ce, "Wa zai aure kan har ya haihu da kai? Allah ya tsare ni. Ko maza sun ƙare, ban ga me zai kai bazawara auren saurayi ba." Ya limshe ido a hankali sannan ya buɗe sa kanta yana murmushi, murmushin da ya manta yadda ake yin sa shekaru 10 a baya. Bai ce komai ba domin zuciyarsa ta galabaice. Idanuwansa sun juye sun rine ga baki ɗaya. Wani irin situation ne da ba za ta iya mantawa da shi ba. Irin halin da Lamiɗo ke shiga kenan idan yana biɗarta. Ba sai ya yi magana ba take ganewa, don haka ta ji tsoro sosai, sai kawai ta yi shiru. Har da ɗaukar ‘yar ta rungume, tana tsoron shayar da itan a gabansa, gashi yarinyar ta ƙi yin shiru. Sai ta ɗauko MTP da ta sa mata a bakinta, ta kama tsotsa sannan ta yi shiru, sai ya ja motar a hankali. Tafiyar da yake yi sannu-sannu ce kamar wanda ya ɗauko ɗanyen ƙwai. Yana bala'in ba ta haushi, amma cike take da tsoron yin magana. Ba su san sun yi nisa ba sai a hanyar dawowar tasu. Lokacin da suka shiga cikin gida da sassarfa ta haye sama, ya shigo saɓa da Shukura a kafaɗinsa wacce ta yi bacci da MTV da a bakinta. Ya ɗaura ta a cinyar Mami, bai ce komai ba, ya juya ya fice. Mami da Hajiya Mama na kallon wannan diramar soyayya. A satin Safa ta buɗe wuta, ita ta gama zaman gidan Imam tun da ya ce mata bazawara, ta ishe su ta uzura musu. Ta ce idan su ba za su tafi ba, to ita ba ta fasfot ɗinta, don dama Imam ya ƙwace, ta je can ta nemi bazawari ɗan uwanta ta aura. Rashin Lamiɗa ne yasa aka ce mata bazawara, amma ba rashin mijin aure ba. Hajiya Mama ta bi bayanta ta ce, "Kwarai Safa ta yi gaskiya, ita ma ƙasar ta ishe ta, kawai a sallame su ya zauna da uwarsa da ba ta ganin laifinsa. Ita ce ta ɗaure masa gindi yake yi masa rashin mutunci, ko kula su ma yaƙi." Sai ma security da ya sa ya kukkulle ƙofofin gidan kada ta fita ba tare da sanin kowa ba. A wannan lokaci abubuwa sun yi masa yawa. Buɗi da nasara, arziki da albarka sai kwararowa suke yi ta ko'ina. Kamfanin DK Motors, wato ɗan ƙasar Motors, ya yi haɓakar da mutum bai taɓa zato ba. Yana gogayya da manyan kamfanin nukan ƙera motoci na ƙasar Amurka. Ƙoƙarin da yake yi yanzu shine shigo da motoci kai tsaye zuwa Afirka cikin farashi mai rahusa, musamman gida Najeriya. Sai ya haɗa kai da ɗan Batta Shipping. Da zarar an ƙera motocin sai su taho da su su raba a jihohin Najeriya 36. Sakamakon hakan aminci mai ƙarfi ya shiga tsakaninsa da Idi na Ɗanbatta, wato Saifuddin Aliyu Ɗanbatta. Saifuddin na mamakin abokin nasa idan ya ce wai har yanzu bai yi aure ba. A wani zuwa da ya yi Los Angeles suka zo gida tare don su ci abincin rana. Don Imam ya yi wa Mami waya cewa a sa abinci da bakonsa. Shigowar Saifuddin falon ya ga Safa na shayarwa da bebi. Ai kuwa ya ce Imam ƙarya yake masa, shi baya son irin wannan wasan. Sai da Mami ta shiga zancen ta tabbatar masa da cewa Safa ƙanwarsa ce ba matarsa ba, mai gidanta ne ya rasu sannan suka daidaita. Amma dai cikin Safal da tambayoyi, me zai hana Imam ya auri wannan zuƙeƙiyar ƙanwar tasa? Ko da aure 10 ta yi, ba wai aure ɗaya ba. Da suka fita daga gidan a hanya yake tambayarsa, shi kuma ya kwararo masa labarinsa da Safa tun tana cikin mahaifiyarta har gabar da suke a kai yanzu. Saifuddin ya girgiza kai ya ce, "Very interesting love story. Please ka kwantar da kai haka, abokina yaƙi ɗan zamba ne, girman kai babu inda zai kai mu wajen matar da muke so. Ita mace ko mun girmanta 'yan lallashi ce da tarairaya, wato care and concern. Abin da take so kenan daga mijin da take so. Idan ka ji labari na da mai ɗaki na kuma ƙanwata Ruƙayya, za ka samu dabarun samun soyayyar mace masu yawa, ko mara lafiya ce balle mai lafiya." Ya ci gaba da gaya masa hanyoyin da zai bi ya wanke baƙin fentin da ya yaɓa wa kansa idanunta. Sai dai wani abin ba zai aikatu ba sai da aure. Shi kuma ya yi rantsuwa ba zai auri Safa ba da son ranta ba, balle ya sa iyaye su tirsasa ta tamkar waccan karan. Saifuddin ya yarda da shi ya ce, "To abin sai a koma da yin addu'a."
Ita ma mami addu'ar take yi akan Allah ya daidaita mata hankalin Safa da kuma Almustafa, domin kowannensu ji yake da ji da kai, wato ya ki sauke kai ya bi ɗan uwansa. Kyakkyawar mu'amalarsa da Shukura sai abin da ya yi gaba, har ta kai ga cewa yarinyar ta gane shi. Idan muryarsa ta jiyo a falo, haka za ta rarrafo da gudu har tana faɗuwa tana fasa baki. Shi kuma ɗaukar ta yake yi yayi ta juyi da ita a tsakar falon tana faman kyalkyala masa dariya. Ga uwarta ta iya shirya bebi, kullum tana tsuke cikin gayu da kamshi da tsadaddun suturu wanda har yau bai daina siyo mata su ba. Shi take kalla a matsayin mahaifinta, bata kuma ajiye shi nan kusa a zuciyarta ba. Dan ko kuka take wa uwarta idan bai sa baki ba, ba za ta yi shiru ba. Haka in ta ki cin abinci sai ya zo da kansa yake bata, idan ba haka ba sai dai a zubar da shi. A farkon wannan watan ne jirgi ya sauke su Zahardin da iyalansa har da Inna Binta da Anisa a filin jirgin saman Los Angeles. Wai, ina ka gano min Anisa a Turai? Ga albarkar aure liƙe a jikinta, duk da ta yi hankali ba ta iya ɓoye abin da ya burge ta sai ta yi magana. Yau sai ga mami da 'yan biyunta a gabanta da kuma jikokinta, ta rasa inda za ta saka su don murna. Ga yara duk sun girma, bebin da ta ƙara haifa Zainab wato mami ƙarama ita ma ta yi wayo sosai. An ce jiki wahal da kaka, haka ta wuni hidimarsu. Zahardin na tare da Imam, Inna da Anisa ɗaki guda mami ta ware musu. A wannan daren mami da 'ya'yanta ba su rintsa ba, kwana suka yi hirar abubuwan da suka shafe su, rayuwarsu da ta iyalansu, ci gaban dukiyoyinsu da sauran al'amura da dama. Abin da mami ta lura da shi a zamantakewar Marwa da kishiyarta Anisa, daraja juna da mutunta juna ne ziryan. Aikin Anisa shine kula da 'ya'yan Marwa da take kulawa da su fiye da 'ya'yan da za a ce nata ne. Sannan ba ta nuna zaƙewa al'amarin Zahardin kamar da yadda idan ka fahimce su sosai ita da Dinin za ka fahimci yan uwantaka ta fi ƙarfi a tsakaninsu fiye da soyayya. Yana tiritin ɗinta a Rabi'a, sai dai hakan baya sawa ya tauye ta a haƙƙoƙinta da ke rataye a kansa. Dadi da Fati koyaushe suna jikinta, baka jin komai sai Anta Anisa share min hanci na, Anta Anisa zan ci kaza zan sha kaza, Anta Anisa kin ga yaya daɗi yana cin zalina ko haka dai. Ita kuma ba ta gajiya, hidima take da su da zuciyarta ɗaya, har bacci tare suke yi sai idan tana da girki. Kunkurinta tuni ya mutu, har zaman makoki ta tara a Zaria, aka yi masa addu'a da sadaka. Wannan rashi da ta yi ko Zahardin ya tausaya mata, domin kuka ta yi sosai kamar ɗan uwanta ne ya rasu. A lokacin cikinta watanni 6 ne, amma saboda tsayinta ba za ka gane ba, sannan ba mai laulayi ba ce, baya hana ta komai cikin sabgoginta. A lokacin suna Ibadan. To, harka irin ta man fetur ba ta barin Zahardin zama waje ɗaya. Daga nan Los Angeles ƙasar Holland za su wuce, inda Zahardin zai yi aiki a sassan reshensa a Malta na tsayin watanni 4. Don haka inna daga nan Los Angeles ɗin suka mai da ita, suka tattara suka nufi Malta. Sai dai mu ce Allah ya ƙara tsawon kwana da albarkar zuri'a ta gari, ya kuma ƙara arziki da lafiya, ya kuma ƙara danƙon ƙauna da kuma soyayya. A yau ne Shukura ta cika shekaru 1 da watanni 8, kuma mami ta cire ta nono wato yaye, bata bar ta ta kwana da mahaifiyarta ba. Don haka cikin dare take ta ihu tana kiran sunan momi. Duk abin da mami ta bata ta ƙi yarda ta ci, a can ita ma momin fama take yi da kanta, nonuwa sun yi suntun-suntun kamar duwatsu, kuma kamar ana caccaka mata allura, ta kasa bacci domin azabar ta yi azaba. Ta cire riga daga ita sai bra da underwear, sai Safa da Marwa take yi a ɗaki tana hailala. Ta jawo ɗan akwatinta ta ciro Panadol da ampicillin ta kora da ruwa, sannan ne ya sassauta mata. Ta zauna a gefen gado ta dafe kai da hannuwa biyu-biyu kamar za ta yi kuka. Daga can ɗaki kuwa ihun Shukura ya hana Imam nutsuwa, don shi bai san ana wani yaye a gidan ba. Ya dai ji kwanaki mami na faɗin za a yaye ta, amma bai san yaushe ba ne, kuma wannan yau gabaki ɗaya bai shigo gidan ba sai da suka kwanta. Don haka ya miƙe a fusace ya kasa tantance daga ina sautin kukan ke fita. Ya fi kyautata zaton daga ɗakin uwarta ne take wannan baccin nata wanda ba ta ji ba ta gani. A fusace ya murɗa ƙofar ɗakin ya shiga, ai kuwa ya ga abin da bai taɓa gani ba, wato Safa in her real image. Ko ƙaramar yarinya 'yar 17 ta samu kyakkyawar surarta ta gama yin sa'a a rayuwarta. Ita kanta yana ƙasa ba ta san waye shigo ba. Ta dai san an shigo, amma halin da take ciki ya sa ko ɗagowa ba ta yi ba, balle ta san wane ne ya shigo. A hanzarce juya yana faɗin "My lord", ya rufe ƙofar da ƙarfi.
Barcin da bai iya yi ba kenan a tsayin daren ranar, ya rasa inda zai sa kansa da soyayyar wannan baiwar Allah da take neman zauta shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba. Biyo mu a shiri na gaba.